Marayu, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah maɗaukin sarki yana ba mu labarin abin da ke faruwa tsakanin Bilkis da Annabi Suleiman. Jiya mun ji Bilkis ta tattaro cabinet ɗinta, ta kamo hanya, ta baro Yaman zuwa ina? Zuwa Sham. Za ta zo wajen Annabi Suleiman alaihi salam. Mun ce Annabi Suleiman ya sa aljanu 'yan leƙen asiri akan hanya, suna ba shi labarin Bilkisu ta iso ina ko ta kawo daidai wani wuri. To sai daidai lokacin da Bilkisu ta kusa ta iso garin Annabi Suleiman, sai Annabi Suleiman yake magana da tawagarsa, sai yake ce da su: "Ayyukum ya atini bi arshiha? Wane ne a cikinku zai ɗauko min gadon nan na Bilkis wanda ake ba da labarin shi, ake ba da tarihin shi? Waye a cikinku zai ɗauko wannan gado tun daga Yaman ya kawo shi zuwa Sham qabla an ya atini muslimin, qabla an ya atuni muslimin, kamin wato Bilkis da jama'a ta su iso mun suna musulmai?" Wato wani challenge ne Annabi Suleiman ya faɗa wa jama'arsa, mutane da aljanu. Menene dalilin da yasa Annabi Suleiman ya ce yana so a ɗauko wannan gado a kawo shi? Maluma sun yi magana da dama. Magana ta farko suka ce dama ya ce wa Alhuda-huda: "Sananzuru a sadakata am kunta min alkadhibi." Alhuda-huda ya ba da labarin Bilqis, labarin gashi yanzu an bincika an samu tabbas haka ne. To a cikin labarin sai ya ce walaha arshun azim, tana da wani irin gado na sarauta mai girma. To yanzu Annabi Suleiman yana so wannan ɓangare na magana Alhuda-huda shi ma a bincika a tabbatar da ya yake. Shine dalilin da yasa ya ce: "Ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya atuni muslimin." Ina fata an gane wannan. Magana ta biyu, malamai suka ce daga cikin dalilin da yasa ya ce a ɗauko al'arshin Bilkis a kawo mashi, saboda yana so ya jaraba kaifin ƙwaƙwalwarta, in ta zo ya ga za ta iya gane gadon ko ba za ta iya gane gadon ba, ya sa a ɗan yi partition ɗin shi, a ɗan masa wasu canje-canje domin ya gwada ta, ya gwada kaifin basirarta. Malamai suka ce wannan shine dalilin da ya sa ya ce a ɗauko wannan gado na Bilkis, a ɗauko shi a kawo mashi. Abu na uku, malamai suka ce yana so ya proving mata cewa shi annabin Allah ne, ya nuna mata mu'jiza, don in ba mu'jiza ba, ba yadda za a yi ga ta ta zo dab da bakin gari, kamin ta ƙara shigowa gari a ɗauko gado tun daga can Saba a cikin ƙasar Yaman a kawo shi har kudancin ƙasar Sham zuwa fadarwa Annabi Suleiman alaihi salam. Wannan zai nuna mata cewa ba sarki mai mulki kaɗai take huɗa da shi ba, annabin Allah ne. Wannan mu'jiza ce yake so ya nuna mata. Ina fata an gane wannan. Sannan me yasa bai jira sai ta iso kamin ya sa ɗauko gadon ba? Malamai suka ce saboda Allah ya sanar da shi cewa in ta zo za ta musulunta, shi yasa shi ma ya ce qabla an ya atuni muslimin. To idan ya bari har sai ta zo ta musulunta, to bai da hurumi ya sa a ɗauko gadonta ba tare da izininta ba, domin daga sannan ya karɓi kalmar shahada, da jininka da dukiyarka da mutuncinka ya samu kariya, ya samu security. Babu dama ya sa a ɗauko sai idan ta amince. Amma yanzu bata riga ta karɓi kalmar shahada ba, yana iya sa a ɗauko ko da ba da izininta ba. Wannan ne dalilin da ya sa Annabi Suleiman ya ainihin wato ke tambayar wato manya-manyan cabinet ɗinsa cewa waye a cikinku zai ɗauko mana wannan gado na Bilkis kamin su zo min wato suna musulmai? To me ya faru a wannan lokaci, alarama?
قال عفريت من الجن أنا آتيك.